Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barista Khalil kashi na biyu. Inda in ba za ku manta ba, inda muka tsaya shine kake min tambayar ko aikin ne ya motsa. Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Barista Muda ya ce, "Lallai kam, bin ƙwaƙƙwafi ne kawai irin namu na lauyoyi." Yana da dariya ya dafe maganar. Kwantar da kansa Khalil ya yi kan kujera da yake zaune three-seater, ya ce, "Namu lauyan dai, kin san Allah Umma, ina takaicin ganin yara ƙanana suna aikata wani gidan wallahi." Umma da ke kwaɗa mata kira ta zo, da sauri ta duƙa ta ce, "Ga ni Hajiya." Kanta a ƙasa, zuciyarta sai halbawa take kawai. Ɗan haɗuwarta da Khalil. Hajiya ta ce, "Je ki maza ki kawo wa yayyunki drinks." Ta ce, "To." Ta miƙe. Sai yanzu ya ɗan ƙare mata kallo a fakaice, zuciyarsa ta halba wanda bai san dalilin hakan ba. Ga ta nan dai yarinya ce ƙarama da ita, amma tana da hali irin na manya. Zungurarsa Muda ya yamutsa daidai kunnensa inda Umma ba za ta ji ba, ya ce, "Ko dai tuzurun namu 'yar Salihar ta masa ne?" Ya ƙare maganar yana dariya. Harara kawai ya banka masa, bai yi magana ba. Gyaran murya yayi ya ce, "Au, kin ga ban faɗa miki ba Umma, gobe za mu je China da akwai taron lawyers da za mu yi, kuma ina tunanin samun ƙarin girma a can." Umma ta ce, "Masha Allah, to Allah ya kai mu. Kai dai duk inda kake ka ji tsoron Allah, kuma kada ka taɓa goyon bayan ƙarya ko da ko nawa za a baka. Ku kasance masu gaskiya, Allah ya taimake ku." Da amin suka amsa. Fira suka yi ta yi har kusan yamma kafin Muda ya ce ya wuce, shi ko ya nufi gidansa. Yau tun safe Umma ta fita zuwa gidan bikin ƙawarta. Ba kowa a gidan sai Saliha da ke ta faman aiki. Tana duƙe tana mopping tiles ɗin ɗakin. Alhaji Lawan Maidala ya shigo, ido ya ƙura mata, take shaiɗan ya ringa ƙawata masa ita. Motsin da ta ji a bayanta ya sa ta waigo da sauri, durƙusawa har ƙasa ta yi ta gaishe shi. Yana wani kashe mata ido ɗaya yana ɗaya ya amsa ya ce, "Ina Hajiya da mutanen gidan? Na ji tsit ba motsi." Tana ɗan i'ina ta ce, "Ba ta nan, ba kowa." "Kenan dai ke kaɗai ce ko?" "Eh," ta bashi amsa. Ya ce, "Yauwa, ki je ki gyara min ɗakina." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi ta ce, "Amma ai baya ɗaya daga cikin aikina. Hajiya ta ce kada na kuskura zuwa ɗakin ku kai da Yaya Khalil." Murtuke fuska ya ce, "Maza ki je ki yi abin da na saki ko ki bar gidan nan wallahi." Hu ya wuce. Ba ta da zaɓi don ta san a nan take sama musu abincin da za su ci ita da uwarta da ƙaramar ƙanwarta Zina. Ta ba mu ƙofar baya tana gyara gadon. Bata yi aune ba ta ji ya kama waist ɗinta ya yi hugging nata yana aika mata da kiss. Duk ta ɗimauce ta tsorata. Ƙoƙarin ihu take amma ya dafe bakinta. Ya ga kayan jikinta ya hau yi. Ba ji ba gani yake biye wa shaiɗan yana taka rawar yayin da shaiɗan ke masa kiɗa. Magiya take cikin kuka haɗi da roƙo don Allah ya bar ta, amma ina, wanda yayi nisa bai jin kira. Ganin za ta bashi wahala ga ƙurewar lokaci kawai sai ya buga kanta ga durowar ɗakin, 'yar ƙaramar ƙara ta saki. A take ta sulale a nan, shi kuwa ya aika ta kan gadon ya fara aikata masha'arsa ba tsoron Allah ballantana tausayi. Wahala da azaba suka falkar da ita, kuma wahalar ce ta ƙara sumar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen Tanko ba mu tsoron Allah, kowa son ransa kawai yake. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake haushin iyaye masu tura 'ya'yan aikatau ko talla da ake yi. Sai da ya gama ɓarnarsa Ya dawo hayyacinsa. Zabura yayi ganin bata motsi, ga jini da yawa malale a kan gadon, duk ya tsorata gudunsa kada asirinsu ya tonu. Ni ko nace ko da asirin ku ya rufu a nan duniya, to Allah yana cewa yawma tubulas sara'ir, akwai ranar tonon asiri. Kafin mu aikata ɓarna mu fara tuna wannan ayyanar 'yan uwa. Tunani ya fara yi ya zai yi da ita. Tuna mai gadin sa Sale yayi ya kira sa, sai dai kafin ya zo ya rurrufe ta a bargon, ganin jini da kuma mutum rufe ya sa Sale faɗuwar gaba ya ce, "Alhaji, wa kuma ka kashe?" Cikin tsawa ya ce, "Ban son zancen banza Sale, ban kira ka don ka ji sirrina ba, kawai na kira ka don ka taimaka min mu sa ta mota mu jefar da ita." Sale ya ce, "To amma Alhaji, me ka mata?" Cikin tsawa ya ce, "Sale, za ka yi abin da na ce ko yaya? Idan ba ka yi ba ko ka fidda wannan maganar, wallahi sai na ɓatar da kai duk wani alhakin wallahi." Cikin rawar jiki ya ce, "Ba wanda zai ji Alhaji, na rantse." Kamawa suka yi tana cikin bargo suka sa ta a boot ɗin motar. Sale ya buɗe masa gate ɗin ya fice. A guje suke ya zauna yana sallallamin abin da ya faru. Bai san dalili ba yau ko da ya tashi ya ji ransa na ta ɓaci. Da yake riƙe da kofin jug a hannunsa, jin kamar ihu yayi yana neman taimakon wata, kofin da ke hannunsa ya sake ya fita ƙasa. Take kofin ya tarwatse. Mugun zuciyarsa ya tsananta, ƙafafunsa suka hau rawa. Ganin sun ƙarasa ɗaukarsa yana neman faɗuwa ƙasa yasa da sauri ya faɗa ya dafe gadon ya zauna ƙasa dirshan. Addu'o'i ya fara karantowa. Ya jima cikin wannan yanayi mara misaltuwa kafin ya samu ya dawo normal da taimakon addu'o'in da yake. Addu'a waraka ce ga kowane irin bala'i ko damuwa. Mu yawaita ambaton Allah a duk halin da muka tsinci kanmu. Ya jima a hakan kafin ya samu natsuwarsa ta dawo. Missed call biyar amma bai ɗaga ba. Ya kira Umma amma kashe. Hankalinsa ya tashi sosai, dole ya maida akalar kiran gun Barista Muda. Kusan sai da ya masa two missed call sannan ya ɗaga ya ce, "Barista, what is happening to you? Ina ta kiranka but not pick my call, why?" Tsaida motar Barista Muda ya ce, "Lafiya dai Barista, me ke damun ka haka?" Ya ce, "Please ka duba su Umma ko lafiya, ina ta kiranta amma not responding." Muda ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah Allah ka tsorata ni, na ɗauka wani abun ke damun ka jin voice ɗinka so amma ƙalau suke. Yanzu ma na sauke ta gidan biki, na haɗu da ita ne kan hanya motar su ta lalace, amma komai normal." Numfashi ya sauke ya ce, "Na fahimta, na gode. Ni kaina ban san abin da yake faruwa ba, kawai na ji gabana yana yawan faɗuwa, sai na ji duk mood ɗina ya sauya, shine duk na tsorata." Cool down Barista, komai ƙalau. Ya sha yaushe zaka dawo? Nan da one week insha Allah. Fira suka ɗanyi sama-sama, daga bisani suka yi sallama. Alhaji Lawal kuwa sai da yayi tafiya mai nisa sannan ya tsaya inda ba kowa, ya fito ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa. Hakan ya bashi damar buɗe boot ɗinsa ya lallabo ta, har yanzu bata motsi. Jefar da ita yayi a bola sannan ya shiga motarsa ya fice abinsa, bai ko waiwayo halin da take ciki ba. Sai da yayi nisa ya duba wayarsa ya ga missed call ɗin Khalil, sai da gabansa ya faɗi. A fice ya ce, "Allah ya sa wannan ɗan banzan yaron bai dawo yau ba ne, don na san shi da bin ƙwaƙƙwafi, zai iya gano ni wallahi." Tunda Umma ta shiga falo take jin faɗuwar gabanta ya tsananta, dama saboda wannan faɗuwar gaban da take ji ne yasa ta dawo gida yanzu. Ba kowa ɗakin Alhaji Lawal. Ta kutsa kai tun daga farkon ɗakin ta gan shi wani iri, gashi nan duk hargitse, musamman kan gadon. Idonta ya sauka kan ɗan sauran jinin da ya goge bai gogu ba.
Duka ba garin sauri. A fili ta furta, "Inna lillahi, me ke faruwa a nan?" Fitowa tayi ta fara kwaɗa ma kiran Saliha, amma shiru, ba labarin ta. Ɗakin ta sake komawa ta ɗaura hannu a kai tace, "Na shiga uku ni Kubra, ya kashe 'yar mutane kenan." Durƙushewa a nan tayi ta fara zubda hawaye. Kamar an jefo shi ta kibiya ya shigo yana kumfar baki yana masifa, "Meye haka Kubra? Saboda me zaki zo nan? Kina son tona min asiri ne ko mai?" Cikin masifa tace, "Alhaji, ka kashe 'yar mutane ko? Ina ka kai gawarta? Alhaji, me yasa baka tsoron Allah? Me yasa kake da budurwar zuciya wadda bata wuce jikar ka ba ita zaka ma fyaɗe? Ina zaka da haƙƙin mutane? Na shiga uku, wannan wace irin masifa ce?" Ɗaure fuska yayi yace, "Kinga Kubra, ni ban kashe ta ba, kawai na fidda ta gidan nan ne, kuma kin sani idan kika yi yunƙurin tona mun asiri ko kika bari Marsan ya ji wannan labarin, to wallahi zan rufe idona na manta ke matata ce. Dama soyayyar da muke yi, wallahi na ɗau mummunan mataki a kanki. Ki sani saboda samun mulki na ba abinda bazan iya ba." Yana gama faɗin haka ya bar gidan gaba ɗaya. Ta jima tana kuka, baƙin ciki haɗi da nadamar sanin Alhaji Lawal. Kusan 3 days ba Saliha ba labarin ta. A hankalin Mama ya tashi sosai da ita da ƙanwar Saliha Hafsat. Ƙarama ce, iyakacinta 10 years, amma tana da hankali da shegen wayo, tana son yayarta sosai. Mama tace, "Hafsatu, maza ɗauko wayar nan na kira Hajiya na ji ko lafiya, yau kwana 3 Saliha bata zo duba mu ba." Miƙo mata wayar tayi ta kira, tana ta faman ruri amma ba a ɗaga ba. Lokacin Hajiya Kubra tana zaune tana tunani, sai ga kiran mahaifiyar Saliha. Tsoro ya bayyana akan fuskarta, ƙin ɗaga kiran tayi dan bata san me zata faɗa mata ba. Kuka kawai ya kuɓuce mata ta hau rerawa. Ganin kiran ya sake yankowa, Mama tace, Kinga bata ɗauka ba, na shiga uku, in dai ba wani abu ya same ta ba." Hijab ɗinta ta sa ta nufi gidan Baba Idi, shine mai kula da flowers a gidan Alhaji Lawal, kuma shine ya sama ma Saliha aiki a gidan. A waje ta same shi shi kaɗai yana ta fama da ƴar rediyonsa. Da sallama ta ƙarasa gurinsa tace, "Malam Idi, wai ko lafiya? Yau kusan kwana 3 Saliha bata zo gida ba, kuma kasan ba a can take kwana ba. Ganin bata dawo ba yasa na kira Hajiya amma bata ɗauka ba. Ina jin a jikina kamar ba lafiya." Nisawa yayi yace, "Kada ki damu, insha Allah tana lafiya, wataƙila aiki ne ya mata yawa, amma bari na je na bincika miki yanzu, dan nima yau kwana na 3 ban je ba, kin san bana ƙin daɗi. Bana ƙin daɗi." Shi ko ya nufi gidan Alhaji. A compound Alhaji na shirin fita Hajiya ta rako shi. Matsowa yayi kusa da su ya gaishe su. Umma ta amsa tana mai tambayar sa jikinsa. Yace, "Da sauƙi Hajiya, yanzu dai abinda ya kawo ni maganar yarinyar nan Saliha." Ba Umma kaɗai ba, hatta shi kanshi da Daddy sai da ya ɗan rikita da maganar, amma ya waske. Yace, "Ba dai kana nufin ta bar aikin nan gidan ba?" Malam Idi yace, "A'a, dama mahaifiyarta ce ta zo ta same ni yanzu a gida akan yau kwana 3 bata zo ba, bayan kuma ba aikin kwana take ba, shikenan na zo na ji ko lafiya." Umma kasa magana tayi ta kafe Daddy da ido irin ba ka bata ansa ka basu ansar da kanka ɗin nan. Cikin wayewa da duniyanci irin na Alhaji Garba yayi taslima yace, "Ba dai bata je gida ba? Ai yau kwana 3 kenan da tafiyarta, tun sannan har yanzu bata dawo ba. Yanzu ma magana muke ni da Hajiya akan a neme ka a ji ko lafiya." Malam Idi yace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kenan Saliha ta ɓata? Don wallahi bata je gida ba, na shiga uku ni Malam Idi, gashi ni ne na kawo wannan aikin, dama can ba son aikatau take ba, mahaifiyar ta ce mu takura ta." Dukkansu suka ɗau taslima kamar basu san komai ba, hakan suka waske. Alhaji yace, "Kada ka damu, zan je Zan je report ɗin ɓatar ta yanzu nan zan dawo insha Allah. Da haka suka yi sallama, shi ya koma gida, shi ko ya fita. Umma ta koma ciki ta cigaba da kukanta. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shara wasu almajirai suka zo zubarwa, a nan suka ga tana motsi a bargon da ɗayan da yake ya duba ta ya ce, "Wallahi mutum ce, kuma fa bata mutu ba." Ɗayan ya ce, "Mu je mu gaya wa malam." Dama su biyu ne, ai ko da gudu suka je suka sanar. Ba wani ɓata lokaci aka taru a gun. Da taimakon mai unguwar aka kai ta asibiti. Ɗayan ɓangaren kuma suna binciken iyayenta. Sai da aka sa police sannan aka duba ta. Amma ta kamu da matsalar yoyon fitsari. Sanin Alhajin ne ya sa ya kai wa police ɗin kuɗi. Magana ta mutu, komai ya wuce. An sallame ta ta koma gida, ba su da gata ba komai, hakan ya sa ta dawo yin bara ga tsana haɗi da kyara da take sha gun mutane, bara ta dawo yi. Matsalar yoyon fitsarinta kuwa sai dai abin da ya ƙaru. Kowa gudunta yake saboda matsalar, don wari take sosai. Kuka kam ta sha har ta gaji ta daina. Ba mai ja da mai kuɗi, dama talaka shi aka raina. Duk wani mai kuɗin kallon ƙasƙanci yake ma talaka, ya zalunce shi amma a zauna lafiya tunda yana da kuɗi. A ɓangaren Khalid kuwa, cikin kwanakin nan abu ya masa tsaye, sai yawon mafalkai yake waɗanda bai san kansu ba. Yau dai ya shirya tsaf a filin jirgi. Na hango shi ya sha suit black dark da white, gilas a idonsa, sai danƙarerriyar jacket da ya sa. A hankali ya sauko jirgin, kiran Barista Muda ya yi, ya ce, "Gani a airport, please ka zo ka ɗaukan yanzu." Bai jira ansar shi ba ya datse kiran. Ba wani ɓata lokaci ya ƙaraso ya taya shi ɗaukar akwatunansa ya yi suka shiga motar. Kwantar da kansa ya yi jikin kujerar ya lumshe idanunsa, gabansa na ci gaba da faɗuwa, musamman da ya sauko Najeriya. Direba Muda ya kai yana ta magana ya ji shiru. Ya waigo ya dube sa, ya taɓa sa yayi ya ce, "Wai ko barista, are you okay?" Dawowa yayi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ya nisa kafin ya ce, "Ni kaina ban san me ke damuna ba, Abban Amira. Kawai ina ji a jikina akwai matsala, amma ban san inda matsalar za ta fito min ba." Numfashi Muda ya sauke ya ce, "Yau Abban Amira na samu? Lallai kana cikin damuwa, amma ina son ka sani duk tsanani yana tare da sauƙi. Ka yawaita ambaton Allah, that best solution." Danjar hanya ta tsaida su, still idonsa rufe, dan sauke glass ɗin motar yayi na gabansa don shigo da iskar waje yana so ya ɗan ringa shigowa. Amma gabansa ya tsananta faɗuwa. Sheƙowa ta yi da gudu gun motar, daidai gunsa ta tsaya inda ya buɗe glass ɗin, tana faɗin, "Don Allah ku taimaka min, zan sayi magani da abinci, yunwa nake ji, tun jiya rabona da abinci, don Allah Alhaji ku taimaka min." Ta ƙarashe maganar cikin rawar murya, kuka na son kubce mata. Muda ya buɗe gaban motar ya zaro ₦100 ya ce, "Barista, don Allah ba wannan yarinyar." Shi ko jin ƙaramar jin muryar ya san muryar, amma ya kasa tuna ina ne ya sa muryar, ya ƙi buɗe idanunsa. Wari yake ji da zuwan yarinyar gun, ga Abban Amira na damunsa wai ya bata sadaka. Buɗe idonsa ya yi da niyyar da shi da mai barar duk ya zazzage su. Ya zazzage musu kwandon masifa, amma me idonsa zai gani? To sai mun sake ku biyo ni dai don jin yadda za ta kaya. Buɗe bakinsa ya yi da tsananin mamaki, fargaba, tsoro suka masa dirar mikiya. Lokaci ɗaya zuba mata ido yayi, ko ƙiftawa baya yi. "Tabbas ita ce, ita ɗin ce wallahi," ya faɗa a fili. Abban Amira ya ce, "Ita ɗin wace? Wace ƙasƙantatta ce? Wannan fa mabaraciya ce, ka dube ta da kyau, baka fa san ta ba. Ni kaina sai na bi ta ɗan ɗin nake ganin kuma duka 2 week fa da fara ganin ta fa, kuma lokacin baka nan, yau ne fa ka dawo Najeriya. Ina mai tabbatar maka da cewa baka san ta ba, ke ungwabar nan Ƙarama da ke ki sawa ranki rayuwar barar titi. Miƙa mata kuɗin yayi. Hannu ta zura don ta karɓa, don ita sam bata gane Khalil ba, don rabonta da shi za a shekara. Zoben hannunta ya gani wanda ko wancan lokacin ya gan shi. Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "Saliha." Cikin rawar baki, "Shin wai ke ce?" Da sauri ta janye hannunta ta ce, "Ina ka san ni, malam?" Ya ce, "Ba ke ce kike aiki a gidanmu ba, gidan Alhaji Lawal Mai Dala?" Ɗan razana ta yi da jin sunan da ta fi komai tsana a rayuwarta. Ta ce cikin rawar murya, "Ba dai kai ne ɗansa Barista Khalil ba?" Ya ce, "Of course, it's me. Saliha, what are you doing here?" Me? Girgiza kai ta fara tare da wurga musu ɗarin ɗinsu. Ta ce, "Ga kuɗin ku nan, ba na so, ku mayaudara ne kuma macuta, ba zan taɓa yafe muku ba." Da gudu ta bar gun tana ƙoƙarin tsallaka titi aka ba da signal dama wucewa. Aiko wani mai mota ya daku, dama ya ƙagu a basu damar don sun jima tsaye. Cikin sauri ya fisgi motarsa, ji kake kat ya ɗauke ta da motar, sai da ta yi sama kafin ta dawo ƙasa tif. Take jin yatsarsu a bakinta. Mai motar kuwa tuni ya ja motarsa a tsorace ya gudu ya bar ta nan, duk da wasu sun bi shi amma ba su cin masa ba. Tunda take faɗa musu maganganun ya daskare a gun yana jin ta, tambaya yake wa kansa me aka mata, ko dai ta haukace ne. Idonsa na kanta kuma tana ƙoƙarin tsallaka titin ya ga mai motar ya nufe ta ki ya faɗi. Cikin ɗaga murya, amma ina, sai kawai ya ga an buge ta ɗin. Ganin yadda ta yi sama zuwa ƙasa ya tsorata shi. Buɗe motar ya yi duk har Muda ya fara tafiya, amma haka ya fito ga motocin na neman kaɗe shi shima, amma bai damu ba. Gunda take ya nufa yana kiran sunanta da ƙarfi, "Saliha, Saliha, Saliha." Duk ya bi ya tsorace. Hankalinsa a matuƙar tashe ya kutsa kai cikin taron jama'ar, ya ɗauko ta direct motar Abban Amira ya sa ta, ya ja suka nufi asibiti. Magana yake yana faman murza hannunta yana cewa, "Ki tashi, kada ki mutu, ki gaya min me ya faru da ke." Kasancewar Barista Khalil shi da Barista Muda sanannu ne, musamman Khalil, yasa aka karɓe ta cikin sauri aka fara duba ta. Safa da Marwa kawai yake, sam ya kasa zama. A gida kuwa ko da aka zo ma mama da labarin an kaɗe Saliha, hankalinta ya tashi sosai. Baba Idi ne ya shigo ya hau kwantar mata da hankali, ya ce ai ya san asibitin da aka kai ta, don wanda ya kaɗe ta ya gudu, wani ne daban ya kai ta asibitin, ki fito mu je. Rankatawa suka yi su uku, Mama Hafsat sai Idi, suka nufi asibitin. Sallama Baba Idi ya musu suka gaisa. Ganin Khalil ne ya sa Baba Idi sake baki. Khalil ya ce, "Lafiya Baba, na ga ka kalle ni da ido, wani abu ya faru ne?" Mama ta ce, "Ko dai shine yaron Alhaji Lawal? Na ga kamar su." Jinjina kai Khalil yayi ya ce, "Sosai ni ne." Ganin Mama za ta magana, da sauri Baba Idi ya dakatar da ita ya ce, "A ba komai, kawai ina mamakin dawowarka ne." Fitowar likita ya sa duk suka mai da hankalin gurinsa, ya ce, "Ku biyo ni ofis." Duka suka shiga. Likita ya ce, "Amma ya na ga kun ƙara yawa bayan ku kawai na ce ku shigo?" Baba Idi ya yi saurin cewa, "Ba tare a nan ba bare a nan, ni babanta ne, ita babarta." Jinjina kai likitan yayi ya ce, "To mijinta fa?" Da sauri Khalil ya ce, "Miji kuma? Dama ta yi aure ne?" Hafsat ta jefa baki da cewa, "A'a yaya, ba ta da miji wallahi." Zaro gilas ɗin idonsa ya yi ya kafe mahaifiyarta da ido ya ce, "'Ya'ya amana ce a gare mu wanda Allah ya ba mu, kuma Allah zai tambaye mu amanar. Ke sam ban ga kin riƙe amanar ba, kin bar 'yarki ga ta nan kamar mahaukaciya, ba mu fa duba ta ba sai da aka mata wanka, kun bar ta tana gantali, gashi kenan fyaɗe aka mata. To in short dai 'yarku tana yoyon fitsari, sannan cikin jikinta na wata ɗaya ne ya zube sakamakon dakuwar da cikin yayi ga motar da aka buge ta." Khalil ya ce, "Ciki kuma? Ya aka yi hakan ta faru? Wa ya mata fyaɗen? Ni fa na kasa fahimta." Ya faɗi maganar yana mai da kallonsa gun mama. Sunkuyar da kai ƙasa kawai ta yi ta kasa magana. Khalil ya ce, "Kenan da gaske ba ta da aure kuma ta ɗauki cikin 15 years?"
Kuka yi wasa da rayuwarta har wannan abun ya faɗa mata. Da an yi magana ku ce talauci talauci, kanku aka fara. Mutum nawa ne talaka amma yake be yaransa, yake kare 'ya'yansa, ya hana su talla ballantana aikatau. Me yasa kuke kashe yaranku da kanku? Kuka kawai mama take, ta kasa magana don ta fahimci bai san waye ya mata fyaɗen ba. Khalil ya motsa kusa da ita ya riƙe hannunta ya ce, "Calm down, duk tsananin sauƙi yana tafe. Ki kwantar da hankalinki yanzu ki gaya mun waye ya mata hakan." Tabbas a yanzu likita ya gano yarinyar ita ce wadda aka taɓa kawowa kwanakin baya wadda mahaifin Khalil ya ɓata. Kuma shi kanshi Alhaji Lawal ya gargaɗe shi akan ya rufe bakinsa akan wannan magana, har 100,000 ya bashi. Zufa ta fara karyo masa. Ɓangaren Baba Idi da Barista Muda ma haka. Muda ya ce a ransa tabbas akwai cakwakiya, tun irin gargaɗin tuna irin gargaɗin da Alhaji Garba ya musu, dama irin murɗiya da aka musu yasa ta ce ba mu san ko waye ba, ba mu san shi ba, ita ma bata san shi ba. Sai da ya rufe fuska sannan ya mata sai jefar da ita ya kuma gudu. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Shi fa barista ne, takan maganar mutum ko fuskar mutum yakan fuskanci gaskiya ko ƙarya. Bai gama wannan tunanin ba Hafsatu ta riƙe sa ta bayansa ta ce, "Ni zan gaya maka gaskiya, duk ƙarya suke, kusan sun san ko waye cikin yaren sun san ko waye." Cikin yaren ta take magana. Sunkuyawa ya ce, "Yauwa, to faɗa min, zan siya miki cakulet da alawa." Cikin jin daɗi ta fara magana duk da tana ganin mama na mata magana na hararta, amma bata yi shiru ba ta ce, "Mama, ki ce mu faɗi gaskiya kullum, kada mu yi ƙarya, amma ke kin yi ƙarya." Wani ne inda take masu aiki wai Alhaji Lawal Mai Dala. Yauwa ta tuna, Mai Dala shine ya ma antina fyaɗe kuma ya jefa ta a bola, wasu suka tsince ta suka kuma ya ce idan muka sake muka gaya wa wani sai ya kashe mu, ko ya 'yan sanda sun ce ba ruwansu, mun yi haƙuri. Kuka ta fara ta ce kullum anti kuka take kuma wari take, kowa gudunta yake, ba mai son ta. Motsi kawai Khalil yayi sam ya dai motsi Khalil yayi sam ya daina gani komai, jinsa ganinsa duka ya ɗauke. Kalma ɗaya take masa a kunne, Alhaji Lawal Mai Dala ya mata fyaɗe. Luhu yayi baya zai faɗi. Yayi baya zai faɗi.